Na Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'adi, Allah ta'ala ya masa rahama. Ya yi bayani gamsashe dangane da shiriya tun daga farkon Suratul Baqara. Yake cewa alhidayatu nau'ani, shiriya ta kasu gida biyu. E, shiriya ta kasu gida nawa? Gida biyu. Akwai hidayatul irshad wal bayan, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad shine wanda wani zai maka bayanin addini sai Allah ya sa ka gane. Yanzu za a ce wane ya shiryar da kai, shine za a ce wane ya musuluntar da wane, bi ma'ana ya masa bayanin musulunci ya gane. Amma shiryar da zuciyarsa zuwa ga musulunci, wannan ba mai iko sai Allah. Sai kuma shiriya ta biyu ta ce hidayatut tawfiq, kuma dukkansu kowane Allah ta'ala ya bayani cikin Alƙur'ani. Hidayatul irshad shine wanda Allah ya ce wa innaka latahdi ila
Wa innaka latahdi ila siratil mustaqim.
Allah ta'ala ya ce manzansa Annabi Muhammad, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai ɗin nan kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Lallai tabbas kana wa mutane bayani su gane hanya madaidaiciya. Ana ganewa? Wannan shine abin da annabi yake yi, sannan shine aikin da malamai suke yi, da duk wanda ya ɗora wa kansa ƙoƙarin ganar da wani. Mun fahimci wannan? Ita ake cewa hidayatul irshadi, wasu na kiranta hidayatul bayan, shiryawa ta bayani. Amma hidayatul tawfiq, shiryawa ta gamdakatar, a datar da mutum ya musulunta, ya gane, ya musulunta, ya karɓa, wannan baya hannun kowa sai Allah. Shi yasa Allah ce innaka la tahdi man
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai ba ka iya shiryar da wanda ka so, Allah ne ke shiryar da wanda ya so. Muna ganewa? Yanzu kaga idan mutum bai yi taka tsantsan ba, bai saurari malamai ba, sai ce Alƙur'ani akwai tufka da warwara. Allah ya ce lallai kana shiryarwa, nan kuma ya ce ba ka shiryar da wanda ka so. Kaga ya zama mai sai i kama da tufka da warwara, alhali ba tufka da warwara ba ne. Wace irin shiryawa ce hurumin manzan Allah? Ita ce shiryawa ta bayani da lurawa da karantarwa, kamar yadda ya yi wa mutane da dama suka shiga musulunci. Daga ciki hada baffansa, shi kuma da ya ƙi karɓar musulunci. Ya gane musulunci shine daidai, amma ya ƙi karɓa, da yake Allah bai bashi hidayatu tawfiqi ba, Allah bai datar da shi ba. Idan Allah bai so bawa da mutuwa a musuluncin nan ba, duk dubara ka ba zai musulunta ba. Jama'a, muna fahimta? Idan Allah bai so bawa da musulunta ba, duk iya wa'azinka da iya kwanto da iya dubara, duk lungun da zaka biyo, ba zai karɓa ba, ba zai yadda ba, ba zai musulunta ba. Kenan ya kamata bawa ya zama cikin al'amarinsa akwai lura da abin da ya kamata a ce ya lura da shi na bayanin malamai dangane da ayoyin Alkur'ani. To wannan aya da Allah ya ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, dalilin wannan magana, kamar yadda aka samu daga Abdullahi dan Abbas, ya ce kanu yakrahuna an yardahu li ansabihim min al-mushrikin. Sun kasance suna kyama a jingina su zuwa ga nasabar su ta iyayensu mushrikai. Mutum baya so a kira sunansa na musulunci sai a jingina shi da ubansa kafiri. Abin suna kyamashi. Ana ganewa? Ba su son haka. To daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam farakha salam, sai Annabi ya musu sauƙi. Mutum ya iya neman sunan da zai saka kenan wanda za a yi mai za a kira shi ba da wannan sunan kafircin ba. To ba daga baya sai ya kasance me ya biyo baya? Sai Allah ya saukar da laisa alaika hudahum. Waɗannan da ba su musulunta ba, baka da mai baka mallaki shirya su ba.
Jama'a, muna ganewa? Kuma baka cewa ɗansu ba ɗansu ba ne, ‘'ya'yansu ‘'ya'yansu ne mana, ‘'ya'yansu ne. Ko da mutum kafiri ne, baya halatta yau kana da mahaifi kafiri, kana da mahaifi kafiri, baya halatta ka zo sa sunanka sai ka cire sunan shi, bai halatta ba. Idan mutum sunansa misali Ahmad, baban shi Ikechukwu, haka za a kira shi Ahmad Ikechukwu. Muna ganewa? Saboda ubansa ne. Haramun ne a musulunci mutum ya canja babansa, ko domin baya da wani abin hannu ya ɗauko wani sunan babban mutum ya sa. Haramun ne wannan, baya halatta mutum ya sa sunan babansa da ya haife shi. Hatta mata in ka aure ta, in dai banda daga baya da aka samu yanayin rayuwa ta wayewar zamani, baya halatta mace ta ansa sunan mijinta. Yau da gobe mata tabbatar da kuskuren haka. Miji nawa ya rasu, miji nawa aka rabu, mace ta fama da takaddu saboda ta riga ta sa sunan mijinta. Amma in sunan babanta ne, la ya tagayyaru abadan. Ko ya mutu ko bai mutu ba, mijinta ko ya mutu ko bai mutu ba, aure ya mutu ko bai mutu ba, suna yana nan. Don haka shari'a shari'a ce. Allah ta'ala ce ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Allah ta'ala ce ku kira kowa da sunan iyayensa, shine adalci a wurin Allah. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, shine adalci. Don haka idan ka auri mace, ana kiran sunanta sai a jingina ta da babanta, tunda ba diyarka bace. Wance yar wane, wance yar wane, yawa kai kuma 'ya'yanka sai a jingina maka. Amma matarka na amsa sunanka, to wannan wani abu ne da ya zo daga baya, bai da asali a musulunci. Allah shi ba mu iko mu gyara. To da aka ce laisa alaika hudahum, yanzu an tsawata cewa shiryar da mutanen nan baya hannun manzan Allah, baya hannun wani. To don haka nan sai aka koma ana kiransu yadda ake. A wata riwaya, annahu kana ya amuru bi Allah ya tasaddaqa illa ala ahli islam. Annabi yana umarni kada a yi sadaka sai ga wanda yake musulmi. Ba a sadaka ga wani mutum sai idan yana musulunci. Haka abin yake da farko. To sai Allah ya saukar da a'a, laisa alaika hudahum, shiriya su bata hannunka. Wanda bai musulunta ba, don bai musulunta ba, ba za a hana mai sadaka ba. Ana ganewa? Fa amara bis sadaqati ba'daha ala kulli man sa'ala min kulli dinin. Daga baya sai annabi ya ce ayi sadaka. Kowane addini mutum yake, in ya tambaye ka wani abu, wani a taimaka min da kaza, in kana da hali ka bashi. Mun sha samun tambaya, wai ana ba kirista naman layya? Ai duk ana yawan tambayan nan ko? Ana yawan tambaya, kuma gaskiya ne a tambaya, ana ba su mana. Akwai mutumin da duk lokacin layya zai sayi raguna ya ba musulmi su sa a nasu, su yanka su soya, sai a fita mai da nashi, saboda ya yi imani ba naman da ya kai naman layya daɗi. An fahimta? In an san mai yana jin daɗi. To kuma wanda za su san mai ɗin ba su iya yi da yawa, sai ya ba su da yawan, sai a yi, sai ya samu. Ana ganewa? Akwai baiwa da Allah ya mana da yawa. Wallahi jama'a, Kirista akwai abu da yawa da suke sha'awarsa a wurinmu, mu kaɗai muke yi, irin su layya, irin su suna da sauransu. Da yanayin sallan mu in ta zo haka za ga suna ta matsawa, alhaji meat, ko ba haka ba, kaza. To ka ba su in kana da shi, ba su abinci, ba su nama, kyautata musu. A yi abin da za a gamu ga yadda al'amarinmu yake, har wani ya sha'awa, a to wannan abin ni ma ai zan iya yi, bari ni ma in yi mai in shiga. Ko ta yaya ya shigo musuluncin dai, a hankali zai gane don Allah ake musulunci, amma ya yi mai ya shigo din. To daga baya sai aka ce kowa ana iya bashi sadaka. Wannan dangane da wannan aya. Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar, Allah ya ce kanku kuka yi mawa. Muna ganewa? Taimakonka asusunka, taimakonka ina yake zuwa? Asusunka. Duk wanda ya ciyarwa, ya ba da abinci ko ya ba da suga ko ya ba da gero ko ya ba da wani abun azumi, Allah ya ce fali anfusikum, wannan ƙoƙarin da kuka yi kanku kuka yi mawa. Mutum ya taimaka ne taimaka wa kansa, kamar faɗin Allah ta'ala, man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه.
Sai ya ce
ومن أساء فعليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى.
To Barakallahu fikum. Allah ta'ala ce man amila salihan fali nafsihi. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai, aikin alkhairi, Allah ya ce to kansa yayi mawa, asusunsa ya cika. Mun fahimta? Wa man asa'a, wanda ya muna nafa, fa alaiha. Adalcin musulunci. To da haka yake cewa faɗin Allah ta'ala wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhillah. Duk abin da kuka ciyar ba zai amfane ku ba sai idan kun yi shi domin Allah. Illa ibtiga'a wajhillah. Idan kaga ciyarwa ta yi maka amfani, to kayi ne don Allah. Shi yasa ko gajiya na matsa kan magana kan ɗauke-ɗauken hotuna. Muna ganewa? In dai ba darura ba, in dai ba darura ta kai darura ba. To kaji, musamman za ga mutum ya kira malaman addini, tara su ko limamai, ya ce zai ba su abincin azumi, kuma ya ta ɗaukar su hoto. Akwai wanda ma bidiyo ake ɗauka. Muna ganewa? Bidiyo ana ɗaukan mutane. Eh, ai ta me ake selfie ake cewa ko me, ai ta nunawa, ana yin status da limamai, malaman addini. Malam yana loma ana status da shi, ko ba shi ba ne? Ya jama'a, mu gane abin da muke yi. Wato aikin Allah, in dai na Allah ne, ka yi don Allah kawai. Shedan da kake gani, wallahi ba zai bari ka amfana da arzikinka ba sai ka fi ƙarfinsa cikin ikon Allah. Ana ganewa? Kada wane sai ya gani, kar a san abin da kake. Akwai abin da zai zama darura, buƙata ce ta sa sai an ɗau hoton. In ba haka ba, ba buƙata a yi ta ɗaukar mutane hotuna. Qala al-Hasan al-Basri, dattijan malami Imam al-Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce nafaqatul mu'min li nafsihi, ciyarwan mumini don kansa ne, kansa take amfana. Eh, wala yunfaqul mu'minu idza anfaqa illa ibtiga wajhillah. Mumini ba zai amfana da ciyarwarsa ba sai idan domin Allah ya yi. Yanzu ka yi faɗa da shaidan, ka dage sai ka ciyar, ko kuma ka yi ciyarwan kamar yadda ka dage sai ka ciyar, kuma ka ciyar ɗin, Allah ya taimake ka, kafi ƙarfin shaidan. Amma ai ba nan ba ne matsalar. Lokacin da ka ciyar ɗin, ka ciyar don Allah ko a'a da wata manufa ka ciyar? Don a ce wane akwai taimako, don a ce wane akwai kaza, don yaya kai? Jama'a, muna fahimta? Duk abin da za ka yi ba zai amfanar da kai ba sai idan ka yi wannan aikin domin Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama mu yi aiki domin sa. Imam al-Hasan al-Basri. Wa qala Ata al-Khurasani, Ata al-Khurasani yake cewa idza a'taita li wajhi llahi fama alayka ma kana amalu. Idan kai ka bayar dan Allah, babu ruwanka wani aiki yayi, me aka yi da shi, ba ruwanka. Don wa kai? Domin Allah. Ana ganewa? Kar ya zama ka ba da taimakon masallaci, masallaci ya duba abin da ya fi dacewa ya yi, ka koma gefe kana gunguni, ai da kaza aka yi, inda kaza aka yi ai ya fi kaza. A'a, bai yiwuwa a masallaci kowa ya zama shugaba. Dole akwai jagoranci, akwai wasu al'umma da aka ware don tattaunawa kan matsalar masallaci, ko ba haka ba ne? So idan an tattauna an ga ga abin da ya fi dacewa an yi, to musallama duk wanda ya ba da taimako. Yanzu da za mu zo na a ce ana neman taimakon ginin masallaci, sai kowa cikinmu ya ba da 10,000. Wani fa nashi aikin toilet za a yi da shi, 10,000 shi da ita za a siyo kayan toilet. Wani kuma da 10,000 shi za a sai mimbarin liman. Da wanda ya sai mimbarin liman da wanda ya sai kayan toilet akwai bambanci? Duka fi khidmatul masjid. Liman bai zuwa toilet? Eh, liman baya tsarki? Ba mutum tsarkin menene ba shine farkon tushen sallar ba? Jama'a, muna ganewa? To idan mutum bai da ganewa, za a ce za a yi aikin toilet din masallaci, a ni ba kuɗi na ba toilet. Wai shi baya sa kai kuɗi shi toilet. Ka ta irin fahimta. Da wanda aka yi aikin toilet, da wanda aka sai tabarma, da wanda aka sai shimfiɗa, da wanda aka sai gulob, da wanda aka sai mai, da wanda aka biya albashi, duk gaba ɗaya abu ɗaya ne, ba bambanci. Muna ganewa? Shi yasa shi Ata'ul Khurasani yake cewa idan ka ba da wani abu don Allah, Fama alaika ma kana amaluhu, ba ruwanka da me aka yi da shi. Eh, ko ce fa ne aka yi, ba ruwanka, ba iyaka kenan ba. Wa hasiluhu annal mutasaddiqa idza tasaddaqa ibtiga'a wajhillah, abinda ake nufi mutumin da yayi sadaka kuma yayi sadakan nan domin neman yarda Allah, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta tabbata a wurin Allah. Faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta tabbata a wurin Allah. In dai domin Allah ka yi, Allah ya riga ya biya ka. A yi cefane da shi, a yi kyauta da shi, a ƙi yin aikin nan, ba ruwanka. Tsoma bakinka yana iya ɓata aikin, don kana iya yin gori, kana iya yin gulma. Zunubin gulma ya fi zunubin sadaka yawa. Kenan me ya cancanta da ni da kai? Mu kame bakinmu a lokacin da muka yi aikin Allah, mu ja bakinmu mu yi shiru. Jama'a, mun fahimci wannan? Mutane da dama suna ɗora wa kansu wahala. Idan mutum ya taimaka wa addini sai ya damu, yau kwana kaza ban ga an yi aikin nan ba, an ce mana za a yi gyaran ƙofofi, yau kwana kaza ba a gyaran ƙofofi ba. Ta yiwu lokacin da kuka ba da taimakon gyaran ƙofofin, wani aiki ya taso da ya fi gyaran ƙofa mahimmanci, sai aka yi da shi. Kuma laisa bi darura sai an gaya maka, ba dole dole sai an gaya maka ba. Don wa kai aikinka? Don Allah. Ba dai ka bayar ba, yi tafiyar ka, yi tafiyar ka. Ashe kaga in ka san haka, ba ruwanka da ɗauke-ɗauken hotuna, ba ruwanka da wahalar da kanka, ba ruwanka da ɗora wa kanka aiki. Allah shi gyara zukatanmu. Don haka yake cewa wato annal mutasaddiqa idza tasaddaqa ibtiga'a wajhi Allah faqad waqa ajruhu ala Allah wala alaihi fi nafsi al-amri liman asaba albirra aw ko aw fajirin aw mustahiqun aw ghairi. Idan ka ba da aji a rabar da abinci, mutumin kirki aka ba ko mutumin banza aka ba, wanda ya dace aka ba, wanda ya cancanta aka ba, ko wanda bai cancanta ba, duk ba ruwanka. Mun gane maganar mala? Kai dai ba ka bayar ba, wa aka ba, wannan ba naka ba ne, ka riga ka yi. Huwa musabun ala qasdihi, Allah ya biya shi ladan niyyarsa. Eh, wa mustanadu hadha tamamul aya, abin da ke nuna wannan cikon aya, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Allah ya ce duk abin da kuka bayar saboda Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika maku wannan lada taku, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku wurin biya ba. Allah baya zalunci wurin biya. Sai dai ka ba da ɗaya ya baka 10, ya baka 700, ya sa a ta ninka maka ninkin ba ninki. Allah baya zalunci. Amma baka ba da biyu, shi kuma Allah ya baka ɗaya, a'a, sai dai shi ya ninka maka ninkin ba ninki. Duk abin da kuka yi, yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamu, za a cika maku kuma ba tare da an zalunce ku ba. Don haka wannan sai zama mun kiyaye. An samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ƙala, lallai annabi ya ce, ko ƙala rajulun, annabi yana ba sahabbai labari, wani mutum ya ce la atasaddaqanna bi sadaqatin, tabbas wallahi na yi alkawari yau sai na yi sadaka. Ana ganewa? Wani mutum ne kawai ya ji cewa bari ya yi alkawari, kuma ya yi alkawari kuma ya cika, ya ce lallai yau sai na yi sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi, ya fita da sadakarsa a hannu, fa wada'aha fi yadi sariqin, yana zuwa ya ɗauki sadakan nan ya miƙa ta a hannun wani mutum, sai aka yi rashin sa'a mutumin nan ɓarawo ne. Ana ganewa? Ɓarawo yana da wata lamba da ake gane shi? Kawai zuwa ya kawai ya duba ya ga wa ya dace, sai ya ga ɓarawon nan kawai sai ya ɗauka ya bashi. Shi ko ɓarawo ya amshi. Kaga yau ya huta me? A ƙwarai kuwa, in dai ba haɗama ba yau ya huta. Yana neman haram, Allah ya kawo masa me? Halal. Ya karɓe kawai. Fa asbahu ya tahaddathun, gari ya waye ana ta fira, ka san mutane akwai labari, ana ta cece ku ce, eh to siddiqa ala sariqin, jiya an yi wani kuskure, an ba wani barawo sadaka. Ikon Allah, magana na sai ta koma ma wannan mutumin. Fa qala, sai ce Allahumma lakal hamd, ya Allah na gode maka, barawo kuma na ba, Allah na gode. La atasaddaqanna bi sadaqatin, ya ce wallahi yau ma sai na yi sabuwar sadaka, yau ɗin nan ma sai na yi sadaka.
Kaga yanzu na jiya ya riga mai ya wuce, bai je neman ɓarawan ba, ko ba haka ba? Ya ba kansa wahala, bari in gano shi ban kuɗi na tunda ɓarawo ne. A'a, sai ce yau ma zan sake yin wata sabuwar sadaka daban. Ya sake fita da sadaka, fa wada'aha fi yadi zaniyatin. Wannan karan sai ya ba mace sadaka. Sai aka yi rashin sa'a, mace ce karuwa, mace ce mazinaciya. Ya ɗauki kuɗin nan ko ya bata, ita ko ta amshi, ta amshe wannan sadaka. Fa asbahu ya tahaddathuna, gari ya waye, fira sai ta sake zafi, fira ta ƙara zafi. Aka ce to siddiqan lailata ala zaniya. Abin mamaki, a daren jiya an yi sadaka akan wata mata mazinaciya, an tashi kyauta kawai sai aka bata, ta ko karɓe. Faƙala ya ce Allahumma lakal hamd, ya Allah na gode maka, sadaka kuma a wajen mazinaciya, mazinaciya kuma, Allahumma lakal hamd. Ya ce la atasaddaqanna bi sadaqati, ya ce yau ma wallahi sai na yi sadaka, ba zan daina ba, yau ma sai na yi. Fa kharaja bi sadaqatihi, ya fita da sadaka. Fa wada'aha fi yadi ganiyin. Wannan karan da ya tashi ba da sadaka sai ga wani mawadaci, wani babban mutum mai hali, ya ɗauki sadakan nan ya miƙa masa. Muna ganewa? An ƙara mai ƙarfi mai ƙarfi. Ya samu wani mai arziki sai ya miƙa mai, shi kuma sai ya karɓa ya tafi. Aiko sai labari. Fa asbahu ya tahaddathun, gari ya waye, mutane suka ci gaba da fira. To siddiqa ko ala ganiyin, kai ko jiya an yi kuskure, jiya an yi kure, an yi wa wani mayalwaci mawadaci kyauta. Faƙala ya ce Allahumma lakal hamd, ya Allah mune maka godiya. Ya ce ala sariƙin wa ala zaniyatin wa ala ganiyin. Ikon Allah, ni ko na shiga wani hali, sadaka ta ta farko ta faɗa hannun ɓarawo, ta biyu ta faɗa hannun karuwa mazinaciya, sadaka ta ta uku ta faɗa hannun mawadaci ba mabukaci ba. Kaga duka sadakan nan guda uku ba a yi ta a inda ta dace ba. Me ake so a kawo mana? Duk abin da kai shi Allah zai biya ka. Dukkan gaba ɗaya an yi su a wuri na kuskure, duka sadaka uku, amma abin da zai samu ya riga ya samu. An fahimci saƙon? Biyan da Allah zai mai ya riga ya biya shi. Sadakar da ya ba ɓarawo, ni ya shi ya taimaki mara shi ko Allah ya karɓa ya biya. Wanda ya ba mazinaciya, Allah ya karɓa ya biya. Wanda ya ba mawadaci, Allah ya karɓa ya biya. Jama'a, wanda ya san haka zai damu kansa? Eh, wanda ya san haka ba zai damu kansa ba. Eh, ba zai damu kansa ba. Don haka aka yi sadaka ta farko, aka yi sadaka ta biyu, aka yi sadaka ta uku, duka a cikin kuskure. Ya zo yana cewa to ga dai irin sadakar da na yi. Fa'utiya faƙila lahu, sai aka zo masa aka ce amma sadakatuka ala sariƙin, wannan sadaka da kai ka ba ɓarawo, ko ba ka ba? To bari ka ji matsayinta. Fala'allahu yasta'ifa an sadaqatihi, wannan sadakar da kai amfani biyu za ta yi. Bayan ta rage masa talauci, to ta yi wannan sadakar ta zama dalilinsa na daina sata. Yanzu kaga kayi wa'azi, ko ba haka ba? Yasta'ifu an sadaqatihi, a wayi gari ya kame daga wato an sariqatihi, ya daina wato wannan sata da yake yi. Kuma ya kake gani? Wa amma zaniyatu, ita ko wannan mazinaciya, fala'allaha an tasta'ifa an zinaha, ta yiwu ta daina zinan, ta yiwu ta daina wannan karuwancin da take yi. Mace nawa ce yau take bin maza sakamakon talauci? Wallahi su suka fi yawa, gaskiya ne ciyaman, wallahi su suka fi yawa, mafiya yawa. Shi yasa a wannan gaba ina kira ga maza waɗanda Allah ya sa suna da hali, a taimaka ma zawarawa a aure su don Allah. Wanda Allah ya sa suna da hali, a taimaka wa zawarawa a raba su da wannan yawon da suke yi ba miji, a aure su. Wallahi za ka samu lada, musamman waɗanda mazaje suka mutu, waɗanda ma auren ya mutu, in ba a daidaita da wani ba, ta yiwu a daidaita da kai. Shi hali daban-daban ne, abinda wani ya kasa ɗauka wani yana iya ɗauka, abinda wani ya ɗauka laifi wani a wurinsa ba laifi ba ne. Don Allah jama'a, a taimaka wa zawarawa a riƙa aurensu. Daga cikin abin da muke roƙon mutane, idan Allah bai baka ikon auren bazawara ba, ka sa a cikin albashinka da samunka taimakawa mace bazawara. Taimakawa zawarawa yana rage ɓanna. Mafiya yawan zawarawa Wallahi jama'a, yunwa da talauci da rashin madafa yake sa wata ta miƙa kanta ga maza, saboda ba ta da yadda za ta yi, ba ta da yadda za ta yi. Kuma an samu mazan ba irin mazan da ake so ba ne. To yanzu shi yana ganin ai banza ta faɗi, ya samu dama, sai ita biyan buƙatarsa. Wannan ba daidai ba ne. In dai ga hali, duk wanda Allah ya hore masa ya zama mai taimakawa bazawara, sakinta aka yi, mijinta mutuwa ya yi, ka dai taimakawa bazawara, akwai lada a ciki, akwai alkhairi. Kuma akwai buƙatar masu hali cikinmu su fito da wani tsari na taimakawa zawarawa ta hanyar ba su sana'a da hanyar ba su abin yi na hannu wanda za su riƙe su dogara da kansu. Amma ɓarnar da ake yi a yanzu, maganar da muke yi da kai fa, lalata da zawarawa suke yi ya fi wanda 'yan mata suke yi. 'Yan mata sukan yi lalata, zawarawa ma suna yi, amma na zawarawa ya ninka na 'yan mata. Me yasa? Mu gaya wa kanmu gaskiya, abin nan ta riga ta saba da shi, ko ba haka ba? Abu ne da ta saba da shi, ya zama mata jiki. Har yanzu wannan sha'awa za ta rinka buga ta fiye da ainihin budurwa. Abu na biyu, rashin halin abinci. Ta saba da kwalliya da kula da ɗakin miji, wanda yake mata abin da mijin nan nata yake mata na kula, to ba abu ba ne na mamaki ta sallama masa kanta, musamman rauni irin na ɗiya mace. Don haka ku zama masu taimakawa zawarawa. Jama'a, muna fahimta? Idan muka yi haka, dalilin wannan Allah zai kawo mana kyakkyawan mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. To sai aka ce wannan mata mazinaciya, fala Allaha an tasta'ifa an zinaha, ta yiwu kuɗin da ka bata na sadaka a kuskurance ya zama dalilin barin zinan. Wa ammal ganiyu, to shi ko fa mai arziki, an ɗau kuɗi an bashi, me ya amfaninsa? Sai aka ce shi wannan mawadaci, fala allahu ya atabiru, ta yiwu ya ɗauki izina, ta yiwu ya wa'astu, fayunfiqu mimma a atahu Allah, sai shi ma ya fara mai ya ce yanzu wane da bai kai na arziki ba har shi ya ɗauka yana bayarwa, ni ma bari in yi koyi. Kaga kenan baka yi asara ba. Bayan lada ta tabbata a wurin Allah, wannan ciyarwar da kai kuma wa'azi ne. Muna fahimta jama'a? Ya zama wa'azi. Wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abin da ya faru, shi annabi labarin ya ba mu a wani zamani da ya wuce. Ana ganewa ko? Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1421, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1022, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2522. So don haka wannan, yan uwa, shine tunatarwa da ƙarin bayani dangane da waccan aya da muke yi ta jiya. A yau insha Allah za a ci gaba kenan daga aya ta 273, faɗin Allah ta'ala: lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Wannan aya abin da za ta karantar da mu, idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Taken wannan aya shine: man ahaqqu bis sadaqati, wa ya cancanta a bashi sadaka? Muna ganewa? Wa ya cancanta da zakka? Wa ya cancanci sadaka? Wa ya cancanci taimako? Sai Allah ta'ala ya ce: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi. Dangane da talakawan nan Da aka katange su domin aikin Allah, don gane da talakawan nan da aka tsare su domin aikin Allah. Muna ganewa jama'a? Uhsiru fi sabilillahi, an tsare su domin yin wani aiki na Allah. Wani aiki ne na Allah? Eh, idan aka ce aikin Allah, duk wani abin da ana yin sa ne domin musulunci. Muna ganewa? Ɗan kwamitin zakka ne kai, ka shiga ciki domin aikin Allah kake. Uhsiru fi sabilillah, aikin da suke aikin wane ne? Aikin Allah ne. Sai Allah ta'ala ya ce la yastati'una darban fil ardi. Nan darban ba duka ba, ba sa iya yawo a bayan ƙasa, ba su da wadataccen lokaci da za su buga ƙasashe su yi kasuwanci, ba su da wadataccen lokaci da za su buga jiha da jiha su yi kasuwanci, ba su da wadataccen lokacin da za su tafi aikin gwamnati. Jama'a muna ganewa? Ba su da wannan lokacin. La yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu agniya. Waɗanda ba su sani ba suna musu zaton cewa mawadata ne. Wanda bai san su ba sai ya tsammanin wani ai mawadaci ne, me ya matsalar shi? Jama'a muna gane wannan? Wanda bai san su ba ne sai ya ce mawadata ne. Me yasa ake musu wannan zato? Allah ya ce minat ta'affufi, saboda kamewa. Ana ganewa? Mutane kala uku ne. Akwai wanda duk matsi baya iya cewa baya da shi. Akwai wanda in matsi ya kai matsi zai yi ishara, ba zai nuna baya da shi ba, amma zai nuna wata alama. In an ɗauki hannu to, in ba a ɗauka ba shi kenan a wuce. Na uku, wanda zai fito ya ce baya da, kuma kowane Allah ta'ala ya yi nuni ga a taimake shi, ko ba haka ba? Wanda ya fito ya tambaya, Allah ya ce lissa'ili wal mahrum, wanda ya tambaya da wanda baya da shi, in buƙata ya taso a yi mai, a taimaka musu. Su kuma biyun duk sun shigo cikin wannan aya. Allah ya ce minat ta'affufi, saboda kamewa, wanda bai sani ba yana musu zaton wadata. Sai Allah ya ce ta'arifuhum bisimahum, kana gane su da alamominsu. Zaka iya gane su da me? Da alamominsu. Daga cikin halinsu ma la yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayar mutane, ba su roƙon mutane roƙo irin na naci. Ana ganewa? Kana limamin masallaci a shaida ka a maula, wannan ka zubar da mutuncin addini, ba kai karan kanka ba, har addini ka cutar. Kana ladani kana bara, kana malamin addini kana roƙe-roƙe, wannan bai dace ba. Kana dattijo, ƙila kana da 'ya'ya a gari da mutunci, kana bara. Akwai mutanen da sun mai da roƙo, sun mai da maula sana'a, ko ba haka ba? Wannan ba daidai ba ne, kai ƙaran Ubangiji ne, rashin godewa Allah ne. Yau da za a tara mabarata Hausawa, Hausa Fulani, kusan 80% za ka yi disqualifying ɗinsu a shari'a, ba su cancanta su bara ba. Akwai wanda hannu ɗaya ne bai da shi, amma yana bara. A yayin da wata ƙasa za a nuno maka mai hannu ɗaya na facin mota, babban mota, facin katafila, facin tirela, mai hannu ɗaya, da hannu ɗayan zai ɗauka ya ta buɗewa har ya buɗe, saboda zuciyar shi bata mutu ba. Amma nan mutum don baya da hannu ɗaya sai ya makale ya zo muku shi wai ku ba shi kuɗi. Ba haka suke yi ba. Dan ka rasa ƙafafuwa bai nuna za ka yi bara ba. Me amfanin hannayenka? Wanda baya da ƙafafuwa yana da hannaye, ba zai iya faci ba, ba zai iya sai da tumatur ba. In ka tashi taimako, ka je ka samu wanda yake sai da tumatur ka ƙara mai jari, wannan ɗan nacin ka rabu da shi. An gane yayi? Ka nemi mai zuciya ka ƙara masa jari. Bai yiwa mutane ku ta tozartar da mu, ba daidai ba ne. In an faɗa wane ne, to me za ka yi? Don an faɗi gaskiya haɗiye mu za ka yi? Ana gaya maka wannan matsala ce da ya kamata mu fita a cikinta shekara 50 baya, amma har yau muna cikinta. Saboda Allah, bai dace ba, sam sam sam. Bara da mutanenmu suke, abin yana mun ciwo matukan gaske, abin bakin ciki ne. Wani bai cancanta ya roƙo ba, bai cancanta ya bara ba. Eh, wani kawai lalatacce ne, lafiyar salau, raggo ne kawai, bai iya nema. Ana ganewa jama'a? Sai ka fito masallaci ya biyo ka kamar ya zo ku gaisa.
Wane eh, wuri kaza za ni, bani da kuɗin mota. Kai dama ka san za ka wuri kaza, baka tanadi kuɗin mota ba, baka da kuɗin mota, to ka fasa. Waye aike ka? Aikenka aka yi? Wasu irin al'umma ne mu? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yawwa, ni idan na faɗi wannan irin gaskiya haka, wai kai ranka ya ɓaci, ko mutuwa za ka yi wannan kai kaso duniya, in ka so ka rage kanka, sai saura su ɗora. Ya za ka ce ba za a faɗi gaskiya a kanka ba? Subhanallah, wannan matsala ce tamu. Za ka ga tsofaffi, yanzu ka kalli abin da ke faruwa a Legas. Saboda Allah, akwai wanda ya zo min da koken mahaifiyarsa, ta shirya ta wuce Legas. Ya ce, "Wallahi malam, ina aiki, kuma kullum a gidana sabulun wanka kafin ya kare na kawo wani abinci ga nan." Wai kawai kawarta ta ce ana samun kuɗi a Legas, sai kawai ta kwashe ta suka tafi. Na ce ta zo da ita da kawar in ɗau nauyinsu. A'a, ita kawai na matsa kuma wai za ta tsine mun. Na ce ka rabu da ita, ba abin da tsiniwarta za ta yi maka. Ka yi ƙoƙari iya bakin yinka a dawo da ita gida. Wannan tozarci ne. Da yawa waɗannan mabaratan da kuke gani suna da 'ya'ya, 'ya'yansu ba su son abin da suke yi, fitina ce kawai. Mutum ya roƙi Allah kar Allah ya haɗa shi da irin wannan tsofaffin iyaye masu mugun naci, masu fitina. Mace ta ce sai ta yi bara, mutum ya kama yawo yana bara kuma ga 'ya'yansa. Ka sani yadda kake da haƙƙi akan 'ya'yanka, su ma suna da haƙƙi a kanka, ka tsare musu mutunci. Jama'a, muna ganewa? Akwai haƙƙi. Ba haka nan Allah ya bar abin ba, kai ne sarkin haƙƙi kai kaɗai, ba haka abin yake ba. Baka fahimci shari'a ba. Kowa yana da haƙƙi kan kowa, ɗa na da haƙƙi kan uba, uba yana da haƙƙi akan ɗa. Jama'a, muna ganewa? Don haka iyaye da suke tafiya suna yawace yawacen bara, suna tozarta 'ya'yansu, su ji tsoron Allah su bari. Babu wanda ya kai Hausa Fulani maula a Najeriya. Ya kamata a samu ƙungiyoyin Hausawa masu ƙarfi wanda za su sa ido, wanda ya cancanta a taimakai a taimakai, wanda ya cancanta a sa ƙarfi a hana shi a hana shi. Jama'a, muna ganewa? Don a cikinmu aka fi samun wannan ciwon. Allah shiga da zukatanmu. Allah ta'ala ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane cikin naci. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka bayar saboda Allah na wani alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Wato in dai Allah kai wa aiki, ka kwantar da hankalinka, ba ka da damuwa in dai Allah kai wa aiki. Akwai wanda yake gani fa wai sadakar da ake badawa a kwando kamar 'yan agaji suna ɗauke kuɗin masu tattarawa. Baka san ɗan agaji ba ne. Ɗan agaji to ya fifita mutuwa, in dai ɗan agajin ne, gare ya mutu da ya ɗauki nairan masallaci. A ƙungiyar Izala muna da ƙungiya majalisar zartarwa, muna da majalisar malamai, muna da majalisar agaji. Wallahi azim, in zan faɗi gaskiya wanda Allah zai tambaye ni a kanta, da majalisar zartarwa da majalisar malamai babu waɗanda suka kai tarbiyyar 'yan agaji ta fuskar biyayya da fuskar kamewa da kuma tsayawa kan aiki. 'Yan agaji, kai kana ganin ɗan agaji zai sa hannu ya ɗauki naira ka? Mi zai da ita? Duk wanda ka ga ya sa uniform ɗin nan, to ya saka shi ne saboda Allah. Dan sani na ba a basu ko kwabo. Inda yake da nisa ne ake dan basu transport. In wurin na da nisa sai a basu ɗan kuɗin mota su je su dawo. Amma 'yan agaji suna da tsananin doka akan duk wata ƙwandalan masallaci, ba za ka iya taɓa ta ba, bai yiwuwa. Ya kamata mutane su gyara zuciyarsu. Ka ɗauka cewa a masallaci ba mai cinye kuɗinka. Ba daidai ba ne ka riƙa tsammanin masallaci ana cinye kuɗinka. Alama ce ta sadakarka ta samu matsala, kuma zuciyarka ba ta da kyau. Jama'a, muna ganewa? Akwai mutanen da ba su da aiki sai zargin mutane. Jama'a, muna gane wannan? Ai su mutanen ne 'yan masallacin kaza kaza kaza. Idan ɗan taratsi ne ka, ai ba sai ka bayar ba, ka riƙe kayanka. Addini ko da kai ko ba kai za a yi. Taratsinmu ya yi yawa. Allah shi gyara zukatanmu. Ibn al-Ha'im a cikin littafinsa At-Tibyan Fi tafsiri garibil Qur'an ya ce lil fuqara allazina uhsiru, talakawa da aka katange su wurin aikin Allah, hum Ahlus suffa. Yace su ne Ahlus suffa. Ahlus suffa wasu mutane ne ɗaliban manzan Allah, mutanen da suka baro Makka dalilin hijira, suka baro matansu da 'ya'yansu da arzikinsu da sana'o'insu, suka zo suka zauna a garin Makka. To mutane ne wanda ba su samu aikin yi ba tukun, ba su samu madafa ba. Muna ganewa ko? To da suka samu kansu a haka, sai suka samu wuri, Annabi ya tara su. Duk wanda ya tashi yin sadaka ko wani alheri, sai ya same su a inda suke ba su, kafin Allah ya kai su lokacin da za su farfado. Don yanzu sun shiga mai kamar ka ce 'yan gudun hijira. Yanzu kaga ai ana zuwa kam na 'yan gudun hijira a kai abinci, a kai taimako. Wani da ka gani a kam na gudun hijira a da ya fi ka arziki kafin Allah ya jarabce shi da wannan masifar, ko ba haka ba? Don haka yanzu yana cikin wani hali ne, nan gaba zai warware. To shi Ibn al-Ha'im sai ce su ne Ahlus suffa. A lokacin da faɗin Allah ta'ala da ya ce ta'rifuhum bi simahum, ana gane su bi alamatihim, ana gane su da alamominsu. Da aka ce la yas'aluna nasa ilhafa, menene ma'anar ilhafan? Shine ilhahan, tambaya da naci. Wani in ya tsaya yana bara, sai a ce Allah ya ba mu sa'a, sai ya ƙi tafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai ya tsaya. Shi fa so yake sai an bashi. To kaji, saboda naci, ya zo yau ya dawo gobe, gani yake zai samu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti, a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi. Allah ya ce talakawan nan da aka katange domin yin aikin Allah, lam yubayyin huna sababu faqrihim. Anan Allah bai gaya mana abin da yasa suka talauci ba, ko ba haka ba? Domin talauci yakan zama akwai dalili me yasa suka zama matalauta haka. Lakinnahu bayyana fi suratul Hashri, sai Allah ya mana bayani can cikin suratul Hashri, anna sababa faqrihim, dalilin talaucin su, huwa ikhrajul kuffari lahum min diyarihim wa amwalihim. Kafirai ne suka kore su daga gidajensu, muna ganewa, suka raba su da gidajensu da dukiyoyinsu, sai suka samu kansu cikin halin ƙaƙanikayi. Su ne Allah ya faɗi ya ce lil fuqara il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Sai ya ce Eh, jazakallahu khairan. Abinda muke so ya zo. Allah ya ce lil fuqara il muhajirin, dangane da talakawan nan waɗanda suka yo ƙaura, waɗanda suka yo hijira, allazina ukhriju min diyarihim, dalilin talaucin nasu korarsu aka yi daga gidajensu, wa amwalihim, aka raba su da dukiyoyinsu. Da su ma mawadata ne, kamar yadda muka yi bayanin Abdurrahman dan Auf a jiya ko? To wannan ukhriju min diyarihim wa amwalihim, an raba su da dukiyarsu, an raba su da me? Da ainihin gidajensu. Yau sun dawo ba su da gida. Kamar a ce an yi wata hatsaniya, an ƙona mutum gida, an ƙona masa shago, an ƙona masa mota, an ƙona masa komi, ya samu ya tsira daga shi sai riga jikin shi. Yanzu kaga ya dawo zero square kuke cewa ko? Ya dawo farko, yanzu zai fara. Da ko jiya mai arziki ne. Sai Allah ya ce waɗannan mutane su ne ya bata guna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar da ke wajen Ubangiji, suna neman yadda Allah, wa yansuruna Allah wa rasula. Duk da wannan halin da suke ciki, ba su gushe ba, suna taimakawa Allah, suna taimakawa manzo Annabi Muhammad. To kaji dalilin talaucin su, kamar yadda shi wannan malami wato Imamu Shankiti yayi bayani. Sai al-Imam Ibn Kathir yake cewa abinda ake nufi, ya'ani al-muhajirina.
Qad inqata'u ila Allah wa ila rasulihi, ana nufin waɗanda suka yi hijira suka yanke ba su tare da kowa sai tare da Allah da manzansa. Wa sakanul madinata, suka zauna garin Madina. Wa laysa lahum sababun yarudduna ko yarudduna bihi ala anfusihim ma yughnihim, ba su da wani dalili da za su iya samawa kansu abin da zai wadatar da su. Sannan kuma la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya yawo a bayan ƙasa, ai la yastati'una safaran, ba sa iya yin tafiya littasabbubi fi talabil ma'ash, dan su nemi arziki. Mutumin da baya da jari, baya da tuwon da zai ci a yau, magana ya ce zai riƙa zuwa Kano saro kaya zai yiwu? Ko zai je Dubai saro kaya zai yiwu? Dole zai jira sai Allah ya bashi iko ya farfado daga me halin da ya samu kansa a ciki. Wa darbu fil ardi shine huwa safar, shine tafiya. Ana ganewa ko? In aka ce darbu nan ba duka ba, ana nufin safar. Kamar da Allah ya ce wa idza darabatum fil ardi falaysa alaykum junahun.
فإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Allah ta'ala ke cewa wa idza darabatum fil ard, Allah ya ce idan za ku yi tafiya a bayan ƙasa, idan tafiya ta kama ka, kaga darabatun ba idan kun yi duka ba, kana buƙatar ka samu magabaci a wajen tafsiri. Wa idza darabatum nan ba idan kun yi duka a bayan ƙasa ba, a'a, idan kun yi tafiya a safar, wa idza safartum kenan, idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-sala, ba laifi ku yanke sallah ku yi ƙasaru. Mun gane ma'anar darabatum? Da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah ta'ala ce alima an sayakunu minkum marda, Allah ya san za a samu marasa lafiya a cikin ku, wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu kuma suna yawo a bayan ƙasa, suna tafiye-tafiye. Nan kaga ba suna duka ba, ana ganewa? To ya kamata mu fahimci lafazin yadribuna ko daraba ba lalle ba ne zo da ma'anan duka. Allah shine mafi sani. Faɗin Allah ta'ala da ya ce yahsibuhumul jahilu agniya'a min at-ta'affufi, yahsabu ko yahsibu duk ɗaya ne, ana ganewa? Wanda bai sani ba yana musu zaton wadata. Ai aljahilu bi amrihim, nan da aka ce yahsabuhumul jahilu ba wai ana nufin jahili yana musu tsammani ba, a'a, aljahilu bi halihim, wanda bai san halin da suke ci ba. Nan kar mutum ya ga ana gaya masa magana ana ce masa jahili. An fahimci matsalar? In aka ce aljahilu ana nufin aljahilu bi halihim. Yanzu misali da yawan ku nan, ko in ce dukan ku nan kun jahilci halin da nake ciki, ni ma na jahilci halin da kuke ciki, ko ba haka ba? Ban san halin da kuke ciki ba a rayuwa, kuma ba ku san halin da nake ciki ba a rayuwa. Ba ana nufin na ce muku jahilai ko kun ce mun jahili ba. Mun gane magana Allah? Ya sabuhumul jahiluna, waɗanda ba su san halin da waɗannan mutanen talakawa ke ciki ba, suna musu tsammanin agniya'a, wadata. Jama'a muna ganewa? Suna musu tsammanin wadata, suna ganin ai kai ai a wadace ma suke. Saboda me? Min ta'affufihim fi libasihim, saboda yadda suke da kamewa a wajen tufafi, wa halihim da yanayinsu, wa maƙalihim da maganganunsu, maganarsu ba bara ciki. An fahimta? Wani ga talauci ga magana, bai da shi, amma maganar da take zai faɗa dangas zai faɗe ta, ko a bashi ko ka a bashi. Jama'a muna gane wannan? Maganganunsu baya nuna suna cikin talauci, yanayin tufafinsu baya nuna suna cikin talauci. Wannan abu ne da ya kamata ya zama an kula da shi. Wa fi hadha ma'ana, shi ma dai akan wannan ma'ana akwai wancan hadisi wanda za mu ji shi nan gaba. Kafin nan akwai abin da nake so mu fahimta. Akwai mutanen da suke ƙoƙarin siya wa malamai riga. Kun sa a wannan zamanin malamai suna daga cikin waɗanda suke da tufafi.
Saboda ba irin zamanin Umar ɗan Khattabi ba ne, dan da lokacin can ba ma tufafin, ko ba haka ba? Yanzu ko akwai tufafi. A da sai ka samu gari gaba ɗaya ba wanda ke da malin malin, riga da wando da malin malin duk garin. In ma an samu ɗaya sai wane da wane, sarki ko mai unguwa, ɗaiɗaikun mutane. Amma yanzu ba, mutum ɗaya yana da riga 100, yana da riga 200. Me yasa? Allah ya kama lokacin da ake iya buga rigunan da yawa. Kai ka san yanzu ba irin da ba ne, musamman idan da za ka je ƙasar Saudiya, da wuya ka sa gwanjo. Riga mai kyau ake sayarwa kuma da arha. Ban san ko muna fahimta ba. Rigunan su masu kyau. Nan ne za ga ana kawo mana gwanjo. Akwai wani shugaban ƙasar Afirka wanda ya hana kai mai gwanjo ƙasarsa, ya burge ni. Ya ce ƙasarsa ba bola ba ce da za a ɗebo tsoffin kayan Turawa a zuwa jibge masa a ƙasa. Ya hana. Jama'a, muna ganewa? Yanzu tufafi ya wadata. Akwai yadi da ake yi ya fito kasuwa har ya koma ba a sayar ba saboda yawan yadin. Kuma kullum ƙara mai an tewa ake, saboda akwai textiles da yawa ko inda ake yin tufafi. Wannan hanya ta farko kenan da tufafi ya wadata. Sannan kuma wadatar yau ta fi wadatar jiya a abin da ke bayyana a zahiri. To akwai wanda suke ƙoƙarin saya wa malamai tufafi. Ana ganewa ai. Idan zan iya tunawa, wani lokaci abin nan Sheikh Pantami yake bayani cewa gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum ya aiko mai da set ɗin kaya kusan ɗari nawa da yawa ba, suna da yawan gaske. To ko ban iya tuna adadin ba, suna da yawa, cewa ya aiko mashi da shi 150. To masha Allah, mu ɗauka ma ƙwara 50 ko 30, kai ko guda 10. Idan aka ba mutum riguna 10 yana ta canjin riguna, sai a yi tsammanin me? Sai a yi tsammanin me? Bai da matsala, fantamawa kawai yake. Sai a ce Fantami yana fantamawa. Ba a san cewa wani ne ya bashi ba, wanda kamar yadda ya bayani, tarbituhu ma sadaqatun qadima, ya ce tsohon abokinsa ne, sun daɗe. Kuna tare da mutum, baka san me Allah zai mai da shi gobe ba, ko ba haka bane? Haka rayuwa take. To har yanzu ana nan tare. To wannan na babu misali ne yadda mutane suke yi. Mafi yawan malamai, to mutane ne suke ɗinka musu kaya su ba su. Mafi yawan malamai, da yawan mutane za su kawo malami shadda, ila ba a san ma abinci ba ne buƙatar shi. To kuma yana daga cikin abin da ya dace, idan wani ya kawo riga ya baka, ka sa shi ma ya gani ya ji daɗi, ko ba haka ba? Kar ka ɗauka ka kai kasuwa ka sayar, ba a so haka ba, sai dai in buƙatar ka ta matsa. Eh, akwai wani mutum da ya min wayo. Duk yadda ka kai da wayo, sai wani ka ga kawai ya bashe ka. Ya tambaye ni ya ce, irin wannan riga ta jikinka a ina ake maka ita? Ni ko ina sauri ina gaya mai. Ya ce, to da Allah ka taimake ni da lambar telan na, ina so a mun irinta. Hada kuɗin da ake don na gaya mashi. A yi malam bawan Allah da ya tattauna da telan nan, sai ya sa aka aiko min da irin su guda biyar. Kaga wannan ai dubara ce, ko ba haka ba? Da cewa yayi zan sa a dinka ma irin rigar nan guda biyar, kila in ce mai a'a, yanzu na fi buƙatar masara, ko ba haka ba? Amma sai sa aka kawo guda biyar. Da shi da shi can ya biya shi. Sai dai aka ce mai kawo kaya a mota ya kira ni cewa za a zo tasha in karɓi saƙo. Daga ina? Daga wurin tela ka. Ni ban sai a yi riga ba. To kaji kaji kaji, tunda dole ka kira shi ka yi bincike. Sannan aka gano, ce zan turo maka lambar wanda ya kira ni ya ce a yi wa'annan kaya. Ina duba lambar nan sai na ce eh, to zan gane waye, tunda ya tambaye ni. Kaga akwai bayan Allah da za su yi abu domin Allah irin wannan, sai ka ce to Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, muna fahimta? To sai ka ai maluman nan daɗi suke ji. Haka nan motocin malamai, da yawan motocin malamai ba su ake yi. Wani yana complain wa malaman izala, malaman izala ba su tsoron Allah, suna hawa Prado Prado, suna hawa jeep jeep, suna hawa kaza, wa malaman izala ba su tsoron Allah. Wallahi mu'uzami ba su motocin na ake. Jama'a, muna ganewa? Ba su ake yi. Kuma tambaya da zan maka, izalan nan wani ya shekara 40 an ƙwace matarsa akan izala, an kore shi a gidan haya, ya wahala a kanta. Yau fa'ida ta zo da zai amfana, kai baka so ya amfana? Saboda Allah, wani wallahi tun ba a haife mu ba yake wahala.
Iyakata da kenan ko yake yi. Yau kar ka sa rai amfanarsa da amfana ka ta zo ɗaya. Wani abin kamar nau'in hasada ne. Wato su malamai so ake su hau motar da tana yi tana mutuwa ko ya menene? Ina so in fahimci abin, ko ba haka ba? Ya zai ya zo da wuri ya ba ku sallah? Eh, ai zuhudu shine gudun haramun. Ka karanta tarihin magabata, akwai wanda yake wa riga sawa ɗaya, kuma malamin addini ne. Sawa ɗaya yake wa riga saboda yana da arziki, ga ilimi ga arziki. Wani lokaci malinta kan rinjaye arziki, wani lokaci arziki kan rinjaye mai malinta. Ba yadda ba a samu. Me nake so in kawo? Ina so mu yi wa malumanmu na addini adalci. Muna ganewa? Ta fiska abin da ya shafi suturunsu, ta fiskan abubuwa da yawa. Wasu kuma a ba su gidaje, a ba su gida. Wani ya dubi malami ya ce, "Malam, na sai ma gida a wuri kaza, ko na baka gida a wuri kaza." Sai a ce, "Kai, kaga malami ya gina gidan sama? Kai, malaman zamani, wai malami ya gina gidan sama." Mi ke hana malami shi ma ya gina gidan sama? Shi ba mutum ba ne? Eh, ba mutum ba ne? Mafi yawa mu riƙa sanin masadar kafin mu yi wani zargin. Kuma ma in so samu ne, abin da baka sani hu ma la ya'ani. Akwai mutanen da duk da haka zan iya tuna wata shekara Shek Haifan ya matsa akan magana cewa in kuna so ku taimaki malamai, ku ba malamai jari su yi sana'a. Akwai wanda zai sai wa malami motar miliyan 5 ya ba malami, malam ya rasa kuɗin mai saboda bai da wani abin da yake yi mai ƙarfi, kuma bai da kuɗin gyara motar, gyaranta ma ta yi ƙarfinsa. Jama'a, muna ganewa? Akwai lokacin da malami zai zo a mota haya, yana da mota ba mai, ya aje motar ko ya kasa gyara ta, ɗan gyara kaɗan, saboda mutane sun iya ba su riguna. In aure ne, a ce, "Malam, muna da wata ɗiya, ka zo ka gani." Kai ka ce aikin malamai aure. Ai ta ba shi aure, a cika mai gida da mata huɗu, ya haifi 'ya'ya da yawa, a ƙi ba shi sana'a. Haka ake wa malamai. Duk muna ganin wannan. Ce kowa yana ganin malam mutumin kirki, bari ya ba shi 'yarsa. Da yawa na san waɗanda aka ba su motar da suka sayar, suka sai ƙarama, suka shiga yin wasu abubuwa saboda ba yadda ba su iya riƙe motar. Na san su. Jama'a, muna fahimta? Na tattara mana wannan misalan ne. Za ka ga malami cikin babban mota yana yawo, ƙarshe yana shan wahalar mai ko yana shan wahalar sabis. Menene hanyar samun sa? Ladanin masallaci ne. To nawa ne albashin ladan? Nawa ne albashin liman? Jama'a, muna ganewa? Malamin islamiyya ne, nawa ne albashinsa? Hatta mai koyarwa a makarantar boko ba cika girmama malamai ba, albashinsu ɗan kaɗan ne. Albashi ɗan kaɗan, a ce ai common teacher ne, wai teacher ne common. Kai, ka kiyaye kanka, teacher ba common ba ne, teacher ya wuce common. To kaji ta'addab, maza ka koyi ladabi. It's just a common teacher. Kai, kiyaye kanka. Duk wanda kaga ya tsallaka inda ya tsallaka, dalilin malami ne, wannan malamin da ya koyar. Shi yasa da ake mai da kowa teacher ɗin dan ya dan je teaching practice, ya dan je a jikinsa, saboda shi ma ya gane cewa yadda aka wahala aka koya mai, shi ma ya koya ma wasu. Yanzu ko lecturer ne kai na jami'a, za a ga lecturori ba su fantamawa, ba dai sosai ba, ba dai sosai ba. So akwai waɗanda suke da ƙilla a wajen masdar na dakal, hanyar da suke samu. Ina son wannan gaba mu fahimce ta. Da yawan mutane, shi yasa wancan magana ta Shek Haifan ya ce in zakka za ku yi, ku riƙa ba malamai su yi jari. Jama'a, muna ganewa? Su dogara da kansu. Ban taɓa jin wanda ya ba malami wani ɗan kamfani ba. A ce wani ya yi gidan fiye wata, ya ce, "Malam, na baka shi kyauta, duk abin da ake samu kana cefanen gidanka." Ni dai ban taɓa ji ba. Amma ana ba malamai mota, ana ba su gida, ana ba su aure, sai kuma kujerun umara da hajji. In dai na tafi hajji sau ɗaya, ƙila sau biyu, malam, da za ka bar rabin kuɗin in yi sana'a ya fi mun in ta yawon hajji. Da ka tafi hajji ka dawo, mutane alhaji za su ce maka.
Me ka riko mana? Jama'a, muna ganewa? Akwai gaɓoɓin da sai mun riƙa kiyayewa. Ce malam, fasfot ɗinka yana lafiya? Sati mai zuwa za ka tafi umara. Ƙarshe abin da zai bar wa iyalinsa ya tafi umara bai da shi. Sati mai zuwa za ka umara, kamar da ya tambaya ce in yi me, ko ba haka ba? Akwai abubuwan da sai mun kiyaye. Yanzu ina kawo muku waƙi ne, abubuwan da ke faruwa gwargwadon wanda Allah ya sa na sani. Wani babban malami ne sai ya kira ka ya ce da Allah ina za ka samu masa bashi ɗan kaɗan haka, koda daga nan zuwa wani lokaci, gidansa ba abinci, kuma ga ɗinɗime mai mota a ƙofa gida, ya siyar a mai gori a ce nan muka bashi mota ya siyar, ko ba haka ba? Mun bashi mota ya sayar, ba a san ya sayar ya sai masara ba, tunda masara ta fi motar muhimmanci. A to za ka zauna cikin mota da yunwa? Ga katuwar mota ga yunwa, eh, ko a ƙara maka mata? Don haka ake yi. Don haka ya jama'a, abubuwan da kuke yi wa malamanku na addini da ma malamai masu karantarwa na zamani abubuwa ne masu kyau, amma a mai da hankali wurin taimakawa malamai wurin gina su da sana'a, shi ya fi a ta ba su kujerar umara ko a ta ba su kujerar hajji. Duk ƙoƙari ne, amma dai a ba su sana'a, a ba su wani abin da suke iya dogara da shi. Allah ya gyara zukatanmu. To shi malam a nan yayi bayani, yake cewa mutane ne da baka iya gane su saboda me? Min ta'affufihim fi libasihim, saboda kamewa wajen tufafi da kamewa wajen magana. Kamar yadda aka samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: laisal miskinu bi hadha tawafi, ba mabukaci ba ne, ba talaka ba ne wanda ke yawon nan cikin mutane yana allazi wahidun allazi yatufu ala nasi, kullun yana yawo cikin mutane a bashi dai dan abinci, tarudduhu luqmatu wal luqmatani, da an dan jefa mai loma ɗaya biyu sai ya koma gida. Annabi ya ce wannan ba shine cikakken mabukaci ba, wanda za a dan jefa mai attamratu wa tamratani, dan kwarar dabino ɗaya, kwarar dabino biyu ya koma gida, ba shi ba ne miskini. Kalu, suka ce, ah ya Rasulullah, famal miskinu? Idan wannan ba shine miskini ba, waye miskini? Kala, ya ce allazi la yajidu ginan yugunihi, mutumin da baya da wadatar da za ta wadace shi, baya da wadatar da za ta wadatar da shi, bai da abin da zai ci a gida. Mun gane miskini daga bakin manzan Allah, wanda baya da wadatar da za ta wadace shi a gida, wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alaihi, kuma ba za a faɗaka ba, ba za a iya saurin gano shi ba bare a taimaka mashi. Kai wani ma ana iya aiken shi da taimakon ya kai ma wani, ana mai kallon mawadaci. Shi za a ba a ce ba wani, ya kashe bala'i, da ko ba haka ba? Fitina, a ce ainihin aka ba shi kuɗi na sadaka ya kashe, alhali shi ma mabukacin sadaka ce. Amma in aka ce je ka kai mawa ne, duk yunwan da kake ji ka haƙura ka kai mai, haka ya kamata. Ana ganewa? Kai mashi ɗin, ka haƙura. Ba dai Allah ya san da kai ba, ba ya san da hali da kake ciki ba, ai shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da wato baya da ginan yugunihi, wala yuf'anu lahu fa yatasaddaqu alaihi, wala yaqumu fa yas'al an-nas, sannan baya miƙewa ya tambayi mutane. Mutum da yawa yake zuwa wajen liman ya mai bayanin matsalarsa, bai da kuɗin mota, bai da kaza, yau gidansa ba abinci. Gidan liman ba abinci, liman ya tashi ya yi masa bara, a tara mai kuɗi, liman ya ɗauka ya bashi, ya je ya sha sharholiyarsa ya ƙoshi, liman ya kwanda yunwa. Jama'a, muna ganewa? Akwai masallacin da na riƙe tun ina da shekara 19, 18, 19. Shekara ɗaya aka mai da shi masallacin Juma'a, ni ne liman. Wallahi jama'a, sai a yi asubahi ina yawon almajiranci har a yi isha'i ban karya ba, ban da ko kwabo, kuma mutum ya zo in nema mai taimako a masallacin da nake jagoranci. Kuma masallaci ne cikin GRA, ka wanke rigarka ka goge, kowa gani yake wadace kake, ko ba ka ba? Wani ma zai ga wanda ya gina masallacin, alhajin da ya gina masallacin yana taimakon ka. Mutane da yawa suke gina masallaci su bar liman da yunwa. Duk mun saba da wannan. Mutum ya kashe naira miliyan kaza gina masallaci, amma ya bar liman da yunwa. Wannan duk an saba.
Ba a ƙyashin kashewa masallaci, amma ana ƙyashin ba liman. Banda kasancewa gidana da nisa, wasu lokuta ma sai jikina yana rawa ban karya ba. Kuma a haka zan tafi karatu, a haka in je in ɗauko karatu kuma in dawo kuma in ba da sallah biyar, kuma akwai nisa da gidana, haka nake yawo in ta ba da sallah, kuma in zauna in wa mutane karatun littafai, kuma kowa i karatun sai kakkaɓa riga a ƙyale ka nan. Ɗan abin da ake na wata ana jiran watan ya zo a samu. Akwai wata rana da yake mutane sun daɗe da rena malamai, aka samu wata yarinya ta zo ‘yar ƙarama, wani abu na jingina da shi saboda yunwa da nake ji. Yarinya ne sai ta zo ta taki sawun ɓarawo, duk mai jin yunwa cikin fushi yake, ko ba haka ba? Don haka sai ta taɓo ni kawai, sai na ji mutum yana kama min riga ana ina juya na ga yarinya, wai an ce wai ina liman, wai ka zo gidanmu an yi mutuwa. Na daka mata tsawa na kore ta, ina ruwana da mutuwar da aka yi a gidanku? To, ka ji don Allah, ni abin da na ɗauka wannan wulakanci ne. Da za a aiko mai gadin gidan, ai akwai mutuntawa. In mai gidan bai iya zuwa da kanshi ba, ko mai gadin gidan ya aiko, ai babba ne zai magana da babba. Amma ina babba ka aiko min ɗan yarinya ya karama, wai an ce wai ina liman, ka zo gidanmu an yi mutuwa. Me nawa a ciki? Jama'a muna gane wannan? Irin waɗannan abubuwa suna nan. Akwai ranar da ina limanci a wannan GRN, aka zo sallah, ina da iyali, don mu muna cikin 'yan ali marriage. Ba ana gobe, tun ana shirin za a yi sallar layya har ranar sallah, ba wai nama ba, ba ni da shinkafar da zan dafa gida na ran sallah. Cikin waɗannan mutanen wayanda ake aiki tare da zaran lokaci ya ba a ga liman ba, ai ta waiwaye waiwaye, ina liman. Aka zo ranar sallah, aka je aka yi idi, aka dawo, aka zo aka yi sallar la'asar, azahar afwan, aka yi azahar, haka na koma gida, zan dawo da la'asar. Da na dawo sai ladani na ya ce akwai wani wanda ya kawo maka sadakar fata. Wallahi jama'a, a aƙaluhum duk ya fi su hankali, ya gano cewa fatan nan bari ya ba liman, ya ban fata guda biyu. Shi kuma ladan ya san yanayin da ake ciki, sai ya sai da fatan na ya siyo mun shinkafa da kayan miya. Kuna fahimta jama'a? Wannan wallahi da ni ya faru. Wanda ya fi su hankali shine wanda ya ban fata, kuma fata ta mai rana. Ai gare shi ba magana ake ba liman ya yi layya. Ana ganewa? Idan zan kawo maka wannan misalan suna nan da yawa, suna nan da yawa barkatai. Kada san kana liman baka miƙa jama'a gidana yau ba abinci. Shi wanda ya gina masallacin bai ce yayi albashi ba, cewa yana ihsani. Ihsani zaka zo ka ce ranka shi daɗe, ina ihsanin nan nawa? Zai yiwu? Ihsani kaga ba dole ba ne kenan, ba albashi ba ne. Shi yasa kuke ganin malaman ɗariƙa, malaman bid'a suke wahalar da mutane, suke ƙirƙiro musu in an yi mutuwa su ta karɓa kuɗinka. Maganin ku kenan. Shi ne magana ta saboda Allah, wanda ya tsaya zai karantar da ku addini, ya ce muku kaza ga yadda yake, da wuya mutane su kula da shi. Amma in ya bullo da sadaka uku, ya bullo da ta bakwai nan ma ya ga, ya bullo da ta 40, ya bullo da fidda'u, ya bullo da wannan, ya bullo da wannan, duka ba su. Magana ce kawai ya za a yi ɓantale ka, tunda ba ka da kirkin da za ka taimakai, sai ya ga to bari ya maganin ka. Iyakata kenan. Ya zo yanka maka rago don ya san ba za ka ba shi rago ba, sai ya ce kai da kafa da wane ne na malam ne. Ba inda aka ce a ba malam kai da kafa ragon wani don ya yanka mai, babu inda aka ce haka. Amma me yasa ake ba ake yin haka? In bai yi haka ba, ba za ka ba shi ba. To malami na
Tambaya nan, wannan masallaci naka bai da kwamiti?
na'am. Yana da kwamiti.
Eh, to kaga su ne masu laifi gaskiya.
Eh.
Inda yana da kwamiti.
To.
Da kake ba da labarin shi ai kaman kara zube yake kenan.
A'a.
Ai a mauƙi inda yake, ai sai mutum ya ga ɗauki ba daɗin da aka yi don a ba da ma masallacin tukuna, saboda kowa yana gani wuri ne da za a huta. Kowane mutum yana da nashi menene ambition kuke cewa ko, wato manufofinsa. Mu manufanmu shine ina za mu tsuguna mu ɗora matasa akan addini. Shi yasa wurin ya zama santa na karatu. Sai ka zo ka tadda keke 200, 300 na ɗalibai ana karatun magariba. Keke daga wurare da ana amfani da keke can arewa, kowa zo ɗaukar karatu daga wurare daban-daban, malamai daban-daban ke zuwa gurin. Yanayin da muke ciki, me yasa muke kawo mana irin wannan? Dan mutum ya ga waƙi'i. Ya kamata ya zama wato akwai nizam. Shi yasa musulunci duk wani abin da zaka kawo a yau, babu kwamitin da babu tun zamanin manzon Allah. Akwai masu kula da zakka, akwai masu kula da kaza, akwai masu kula da zawarawa, akwai su daban-daban. Hasali mu muka fito da su fensho, gratuity, kaza kaza ake duk wannan abubuwan ko duk musulunci ya fara zuwa da su. A kula da mutane, duk musulunci ya zo da wannan. Yanzu misali a Saudiya, abinda ido na ya gani, mun tafi saminan limamai, na zauna da limamai da yawa, na tattauna da su. Liman gidan shi na saman masallaci, baya faɗa da malamin islamiyya. Ba shi ne malamin islamiyya bare sai faɗa, a'a, shi aikin shi daban, gwamnati ke biyan shi. Malamin islamiyya aikin shi daban, gwamnati ke biyan sa. Kowa mutum ne. Kaga wannan ba za a samu hatsaniya ba, kuma zai tsaya kan aiki. Da zarar lokacin sallah ya zai gangaro ai sallah. Idan lokaci ya sake haura gidansa, sai lokaci ya sake fitowa. Jama'a, muna fahimta wannan? Shi yasa za ka ga abu bisa tsari. Mai shara gwamnati, wannan kowa, duk mu da ba mu da gwamnati a nan, ai muna da al'ummar da ke sallah din, ko ba haka ba? Da zan kira maka sunayen wasu mutane da muke sallah da su a wannan masallacin, zaka sha mamaki. Duk da na ba su uzuri, za su yi tsammanin ai komai ana yi, tunda ya hasabuhumul jahilu aganiya. Baka zo da kaya suna jirwaye ko suna wari ko sun yage ba, ka zo da rigarka da kayanka a goge cikin gaye, sai a ɗauka mai a wadace kake. Haka za a yi tsammani, alhali abin ba haka yake ba. A nan nake faɗa mana labarin wani malami, yanzu haka da nake magana yana cikin wannan ciwon. Iya ɗaukan lafiyan ma ya kasa. Ce kai yanzu na ma daina magana ciwuka, mugayen ciwo ne a jikinsa da yawa, irin su ciwon suga, abubuwa da yawa suna damun shi. Ya ce wasu lokuta ma abincin da zan ci yanzu in sha magani ya gagara. Kaga wannan me yake gwada maka? Duk ina wa'inda yau da zai lissafo maka wa'inda ya ƙare samartakarsa yana wahalar karantar da su, sun manta da shi. Ya kamata musulunci na da tsarin da zai taimaki masu kula da addini. Da yawa za a gani ana ce wai malamai sun ci kuɗin masallaci. Akwai malamin da na sani ya ba da arun alaikum wa laisa alaihi. Wannan kunya ne akan ku, ba a kansa ba. In ma sai da janareton, to sai me? Yaushe ma aka lalace aka kai nawa ne zai samu a janareton? Tsohon janareto ce a riƙe janareton a matsayin daman, a riƙe, in ya kawo kuɗin ya lalace na kawo, in ya kawo kuɗin ya maida kuɗin, sai ya cancanta a bashi me? A bashi janareto. Duk da baka iya ba da kayan wani jingina, baka da hurumi a musulunci, amma dai na tabbatar matsi ya kai ga haka. Mutum yakan shiga matsi yayi wani abin da ba halinsa ba. To kuma yanzu bari a biyar da za a ci mutuncinsa. To duk waɗannan maluma da kuke gani, akwai waɗanda Allah ya hore musu suna da arziki, amma akwai wanda ba su da shi. Akwai wanda suke aikin masallaci, masu sharan masallacin nan ba a wasa da su, masu kula da masallaci ko ina, masu kula da makarantu ko ina. Wallahi wasu masallatan, hatta wanda kake gani dan kwamiti kamar wani mai arziki ne, wallahi abin ba haka yake ban ka bincika, rufin asirin Ubangiji ne. Muna ganewa? So don haka akwai abubuwan da ake kula a musulunci. Idan da za mu yi wannan kula, zai taimaka mana wajen addinin mu ya tafi yadda ya kamata. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya kawo wa'annan bayanai. Shi wannan babban malami ya yi magana akan tufafi, ya yi magana akan abin nan. Sannan wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarin bayani. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1479, sannan yana cikin Muslim, hadisi na 1039, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2571, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3352. To sai ta'arifuhum bisimahum. Ina son mu yi wannan gaba kuma lokaci yayi. Da na so mu kare batun Da ya shafi wannan. Amma in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi ta'arifuhum bisimahum ɗin. Kana iya gane su da wace irin alama ake gane mutum yana buƙata har a kai ga an taimake shi. Sanin haka yana taimakawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.